Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen Farin Wata Blog TV. Idan yanzu ne farkon shigo ka cikin wannan channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A cikin labarin namu za ku ji cewa shahararriyar jarumar Kannywood, wato Hadiza Saima, ta bayyana ɓacin ranta na yadda masu biye da shafinta na yanar gizo ke tura mata saƙonnin soyayya a kowace rana. Jarumar ta ce babban abin takaicin da ke ɓata mata rai shine sai ka shiga profile ɗin mutum sai ka ga daga shekarar haihuwarsa 1995, 1999 da 2000. Duk waɗannan 'ya'yan cikina ne, na haife su, amma ba su da aikin yi, a kullum sai aiko min da saƙonni na soyayya. Wani ma sai ka ji yana cewa a shirye nake idan kin shirya ki min reply in fito. Alhalin kuma ƙarya yake, a gidansu ake ci da shi, in ji ta. Sai kuma ɓangaren da ke fama da matsanancin talauci a Najeriya. Adadin masu fama da matsanancin talauci a Najeriya ya kai kimanin sama da mutum miliyan 71, in ji masana. Daga Abubakar Aliyu Anace. Wata sabuwar ƙididdiga ta duniya ta bayyana cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 71 na fama da baƙin talauci, yayin da ake bayyana jihar Yobe a matsayin wadda ta fi fama da yunwa a ƙasar. Ingancin tsarin kiwon lafiya da suka ce ya zama dole a magance su cikin gaggawa muddin ana son kawar da yunwa a ƙasar. Jihar Yobe ce ta fi fama da matsalar yunwa a Najeriya, inda take da kashi 44.2, sannan jihar ce ke kan gaba ta fuskar samun matsalar rashin abinci mai gina jiki, inda a wannan ɓangaren take da maki 27.4, kamar yadda masana suka bayyana. Sai kuma jihohin Zamfara da Kebbi da Jigawa da ke biye da Yobe wajen samun wannan matsalar ta fatara da yunwa. Nasir El-Rufa'i ya amince da karɓar minista bayan ban-baki da lallami da aka yi masa a kan karɓar muƙamin. Daga ƙarshe dai Malam Nasir El-Rufa'i ya amince ya zama minista a gwamnatin Tinubu. A kwanakin nan ne dai rahotanni suka bayyana yadda tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi turjiya ya ƙi amincewa da karɓar muƙamin minista a ƙunshin gwamnatin Shugaba Tinubu. Sai dai daga baya an bayyana cewa bayan dogon lallami da ban-baki da aka sha wajen shawo kan tsohon gwamnan, daga ƙarshe ya amince zai karɓi muƙamin minista.